Kunya, babu jin nauyi da sauran waɗannan ɗabi'u wanda yake sa ɗan adam ya kyautata wa ɗan uwansa ɗan adam. A shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin da Hakim ya rawaito da Tabarani da sanadi wanda yake ingantacce, Annabi ke cewa: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman aure, ku aura masa. In ko ba haka ba, to za a sami fitina mai yawa da barna babba a doron ƙasa. Shi zan ce da ku 50% na mutuwar aure a gurarenmu shi ne rashin wannan kyawun ɗabi'un ne da al'umma ba su shi yanzu. Kaga a wannan hadisi abin da zai ja hankali, Annabi ya ce wanda kuka yi da addininsa da halayensa. Halayya tana cikin addini, amma Annabi sai ya faɗi halayya bayan ya faɗi addini wanda ya game da halayya ɗin, saboda mahimmancin da ɗabi'u suke da shi a zamantakewa aure. Wannan shine abin da malamai suke cewa zikirul khas ba'da al'am li'amiyati. Ka zo ka keɓance wani abu da kira bayan yana cikin abin da ka faɗa domin a lura saboda mahimmancin wannan. Shi sa Annabi ce wa khuluquhu, tare da yana cikin addini, saboda Annabi ya san kan cewa wannan halayya shine zai kawo zamantakewa aure. Shi sa a ƙarshen hadisi ke cewa in ba haka za a sami fitina da ɓarna. Me fitina da ɓarna? In ba a sami kyawawan halaye an gina su, an amfani da su wajen gina al'umma ba, to ɓarna za a samu, domin ba inda za a yi. Sannan daga ɓangare na biyu kuma, ita kanta matar, manzo Allah yana cewa: "Mastafada al-mu'minu ba'da taqwallahi azza wa jalla khairun lahu min zawjatin salihah, min zawjatin salihah." Wato mutum ba zai fa'idantu da wani abu ba bayan tsoron Allah a ce ya samu mace ta ƙwarai, mace saliha. Mace saliha kenan mai kyawawan halaye. To wannan jigon dalili na farko da na ambata shi, yaya za mu gyara wannan? Gyara wannan shine idan al'umma ta siffanta da halaye na ƙwarai, al'umma gabaki ɗaya muka kasance muna da halaye na ƙwarai, to wannan matsala ta mutuwar aure za a samu ƙarancinta. Amma to ta da kuma ba ma aure ba, dukkanin zamantakewar mu, kyawawan halaye da ɗabi'u masu kyau shi zai gyara kasuwancinmu, shi zai gyara zamantakewar aurenmu, shi zai gyara makarantunmu, shi zai gyara shugabancinmu, shi zai gyara zamantakewar makwabtakanmu. Komai shi zai gyara shi. Komai shi zai gyara shi. Kuma a ka kwatanta mana mutanen iyayenmu, iyaye da kakanni a da sun fi zamantakewa aurensu ya fi namu kyau, kasuwancinsu ya fi namu kyau, tare da cewa makwabtakarsu ta fi tamu kyau, tare da cewa a yanzu ilimi ya yaɗu fiye da da, an samu hanyoyin sadarwa, abubuwa sun sauƙaƙa fiye da da. To amma duk da haka da ɗin ta fi yanzu. Me yasa? Halaye ne da halayensu. Halayen mutanen da da ba sa yawan sakin aure shine yanzu babu, muke fama da shi. Yaya za mu samu haka? Shine mu gyara halaye. Yaya za mu gyara halaye? Tushen gyara halaye yana da na farko yana kan iyaye. Iyaye, yaya in Allah ya ba su ɗa, yaya su iyaka ƙoƙari ɗan nan ya zama na ƙwarai. Sannan abin nan hukuma ya kasance tsare-tsarenta na al'umma, na mulki, ya kasance akwai rabo wajen gyara halayen mutane da ɗora su akan tafarki na ƙwarai, da kau da dukkanin abin da yake barna ne, da dasa abin da yake shine abin kirki. Amma idan gwamnati ta tafi akan cewa kawai ta yi titina, ta yi gina makarantu, ta yi kaza, ta yi kaza, amma abin da ya shafi halayen al'umma babu ruwanta, to gaskiya ba ta ba da haƙƙin da Allah ya ɗora mata ba. Ta yi wani ɓangare, ta bar wani ɓangare. Sannan domin Allah yana cewa: "Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar." To koya wa mutane kyakkyawan abu da hana su mummuna wajibi ne shugabanni. Sannan ga kuma malamai. Malamai dole ya kasance suna tarbiyyantar da mutane akan su yi abin da ya kamata, su bar abin da bai kamata ba. Za mu fahimci cewa wannan Allah subhanahu wataala Da yake da ya zargi Banu Isra'ila, Allah ke tara kasiran minhum yusari'una fil ismi wal udwani wa aklihim suhut labisa ma kanu ya'malu. Shi za ga da yawa daga cikin su a Ahlul kitabi Yahudawa suna gaggawa wajen sabon Allah da ƙetare iyaka da cin haram. Allah wajen abin da suke yi, ji Allah. Allah shi ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim al isma. Me yasa masanansu da malamansu da masu ibadarsu bisa hana su kan wannan ba? Allah shi da bisa ma kanu yasna. Ashe lalacewa al'umma ana iya tumar malamai ma, ana iya tumar malamai sun yi sakaci. To mutum da shi a domin su kuma malamai wajen iya gyara al'umma ba wai kawai wa'azi ba, a'a, abin da ya kamace su shine yaya me farko ku isa musu da saƙon Allah, ta wata hanya za ku isa musu, ta ya za ku musu tarbiyya. Kun yi ba a yi ba, sai a zo a tattauna me yake faruwa. Wa'azin ne baya shiga, wa'azin ne yayi karanci, ko ba a isarwa da mutane yadda za su iya ɗabbakawa, sai dai kawai a ja ayoyi a ja hadisai kawai. To a shi kenan darasin kenan ba daidai ba. Dole sai malamai su kuma kan cewa aka samu wannan. Kuma daga ciki ko malamai, bayan malaman addini har makarantu, mutum ya firamare aji shida, ya sakandare, ya jami'a, ba shi da hali na ƙwarai, me amfanin karatunsa? To kaga waɗannan abubuwan duk sai mun zo mun gyara shi. To gyaran wannan halaye na ƙwarai shine zai bayu ga zamantakewar ta aure. Sai abu na biyu da yake haifar da yawan mutuwar aure ko rabuwar aure shine rashin ɗabbaka ƙa'idodin shari'a a wajen saki. Ne magana a baya, Allah subhanahu wata'ala da ya ce a yi aure, ya ce ga yadda ake yi, ya ce in kuma za a yi rabuwar, in za a yi saki kuma ga yadda ake yi. To rashin bin dokokin Allah wajen sakin aure ya bayu akan rabuwar aure, ya bayu akan cewa in ma an yi sakin ma sai an rabu. Ma'ana saki da rabuwar rashin bin wannan. Dalili da farko, inda zaka san Allah ya ce in za a yi saki ba ko shi za ka yi saki ba, ba ko yaushe ba. Da farko Allah ya ce in za ka yi saki, ka saki mace da cikin ƙa'ida ta farko, kada ka saki mace tana yin al'ada, kuma kada ka sake ta a cikin tsarkin da ka taɓa ta. Nawa kenan? Sai sharadi nawa kenan? Biyu. In za ka yi sakin kuma ka yi saki ɗaya. An fahimta? Rashin bin wannan dokokin ya sa aure, sakin aure ya yi yawa. Saboda me? In ka kula, idan tana al'ada ba za ka sake ta ba. Idan kuma tana cikin tsarki amma ka taɓa ta a tsarkin, ba za ka sake ta ba. Kaga ashe ta ɓata maka rai amma tana cikin al'ada, ba ka sake ta ba. Ta ɓata maka rai amma ta ce in kai ɗan halal ne ka sake ni, za ka sake ta? Ai na taɓa ta a cikin, ba za ka sake ta ba. Kafin lokacin da za ka bari ta yi al'ada ta samu tsarki, ta yi ne? Ta wuce. Ta wuce. Ashe kenan da ana bin dokokin ba za a samu wannan ba. Sannan kuma bayan wannan kuma in za ka yi saki aka ce ka yi guda ɗaya. Kuma an kai guda ɗaya ɗin nan kuma ka yi idda a ina? A gidanka. Bari in ba ku labari, akwai wani wanda na sani, matarsa sai masa rashin mutunci, ina nufin zai sake ta. Shi da ya zo ma tana cikin tsarkin ma, sai ce wallahi ba abin da ya sa ban sake ta ba. Ya ce eh. Ya ce wallahi ba ni da kuɗin da zan ba ta ne na mutu'atul talaq. Da ina da kuɗin mutu'atul talaq na sake ta. Kaji wannan doka ce kawai ta hana shi. Saboda an ce in kai sakin ka ba da me? Ka ba da wani kuɗi. To wani kuɗi ne ba shi da shi, sai ga ba zai sakin ba. Kaga me kenan? Saboda gaskiya na san shi malami ne. Kaga bin dokar Allah, kuma sakin da bai yi ba, kuma lokacin da bai sake ba, ni na san shi sai da suka haifi ƴaƴa uku bayan wannan ƙabiya. Me yasa bai sake ta ba? Mutu'atul talaq ce ba shi da ita. Wannan Allah ya ce, ko da ba zan faɗi abin da sauri, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wa taqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah.
Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ya ce ya kai wannan annabi, in za ku yi sakin aure, aka kirawo annabi kuma aka yi jam'i saboda ana nufin al'ummarsa. In za ku yi sakin aure, to ku yi saki a cikin iddan nan tasu. Me idda? Ba da cikin ba ta jini kuma tana cikin tsarki da ba ta bata ba. Ku ƙirga kuma idda. Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, ku tsoron Allah Ubangiji ku bin wannan doka, ku tsoron Allah Ubangiji ku. Sannan ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su, ku ce tunda nasu yake fita, kada ku su fita illa an ya'tina, sai sun zo da wata wato fahisha bayyananniya, kamar zamanta a gida ba maslaha. Kuma Allah ya ce wa man yata'adda hududallah, wanda ya ƙetara dokar Allah faqad zalama nafsa, ya cuci kansa. Me ma'anar ya cuci kansa? Ba zai ga da daɗi ba, wallahi ba zai ga da daɗi ba. Ka saki mace a cikin idda ba za ga da daɗi ba. Ka saki mace a cikin kuma ka taɓa ta ba za ga da daɗi ba. Shi yasa ko kuma ka sake ta da amma shi yasa ai wani a Abdullahi bin Abbas da wani zo yana magana matarsa ya mata saki uku kaza kaza, ya ce Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. A ƙarshen wannan, bayan wannan aya kenan, wanda ya tsoron Allah cikin dokokin saki zai samu mafita. Yace ka je ka saba wa Allah baka samu mafita ba, ka zo kana cewa Abdullahi bin Abbas me zan yi maka a nan? To rashin wannan bin dokoki, da ana bin dokokin yadda ake yin sakin aure, to da ba za a samu yawan sakin aure din ba. Wannan shi ma zan yi a gurguje. Akwai hadisi Abdullahi bin Umar da ya saki matarsa tana al'ada, tana jini, annabi ya ce lalle ta dawo da ita. Akwai wanda ya saki matar saki uku a zamanin manzon Allah, annabi ya faɗa ya ce ku dinga wasa da littafin Allah alhali ina cikin ku. Ma'ana kenan in sakin ma kai saki ɗaya ɗayan nan, kuma kada kai saki biyu ko uku lokaci ɗaya. In kai haka ka zama ɗan ta'adda mara mutunci. Sannan kuma in za ka yi kuma in kai sakin ba za ka ce tana cikin idda ka ce kai wanda bari ma ka kuma ƙara mata, ba ka da ikon wannan. Duk Allah ya hana wannan, kuma duk wanda ya yi wannan Allah ba zai bar shi ba. To wannan daga cikin abin da yake kawo mutuwar aure shine wannan. Sannan bayan wannan, abu na uku daga cikin abin da yake kawowa shine sakaci da irin taujihi na Ubangiji da kuma nasihohi wanda shari'a take ba mu, wanda in muka duba cewa Allah subhanahu wata'ala wato ya faɗakar da mu da yawa akan abin da ya shafi wato abin da ya shafi kamar in an samu saɓani tsakanin ma'aurata. A cikin farkon Nisa'i, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna, har zuwa inda yake cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. A cikin ayar Allah ya yi bayani kan cewa idan mace ta kangare wa mijinta, aka ce ga matakan da zai bi: ya gargaɗe ta, ya dake ta, duka kuma wani shari'a ta yi bayani a kai, ya ƙaurace mata da sauransu. In wannan bai yi ba, to Allah ya ce to sai wasu kuma su shigo, shine daga ɓangarenta da kuma ɓangarensa. To duk waɗannan ana yi yanzu? Sakin kawai ake yi. Ta ba kya jin daɗi inda muke abin da bai dace ba, ta ne muka abin da bai dace ba. Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuna tsoro, in kuka san cewa za a sami wato saɓani tsakanin miji da mata, to daga wani mai hukunci daga danginta, wani mai hukunci daga danginka, su zo su zauna su dudu. Allah ce in yurida islahan, in dai suna nufin gyara, to Allah kuma ya ce shi ma zai shiga cikin lamarin, shine yuwaffiqullahu bainahuma. Allah ya ce ni kuma zan ba da dace a wajen. To wannan taujihi ba a yi. Idan kuma daga ɓangaren ita matan ne, daga ɓangaren mijin ne, shine yake kamar yake nema, kamar yake kau da kai, kamar bai damu da matar ba, to ba rabuwa za a yi ba. Allah ya ce wa in imra'atun khafat, a cikin kuma ƙarshen Nisa'i, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Idan mai tana tsoron wato botsare wa mijinta ko yana kauta mata da kai, ya gaji da ita kaza, to a nan ba faɗa za su yi ba, ta ce ba laifi su yi sulhu. Baban wane, me ke faruwa ne ne kaza kaza? A to na je dai yanzu dai ko na gani girma ne ya kama ni ko, to menene kake sa abin nan?
Ai kwanan ma duk sanda ka ga dama, ai mace kullum sai ka kai tana iya barin kwananta da sauransu. Shi tunda an ce wa sulhu khair, kamar yadda ya faru tsakanin a Saudat da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa uhdirat al-anfus, har Allah ya kawo wala tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i wala harastum fala tamilu kullal maili fadalwa kal mu'allaqa. Duk Allah wannan tawjihat ne wanda Allah yayi mana ba dan komai ba, dan mu san yadda za mu wato zamantakewan mu ta aure. To duk wannan taujihin da Allah ya faɗa, galibi muna yin sakaci ga irinsa, ba ma yin amfani da shi. Sannan abu na gaba da yake kawo a wato yawan sakin aure ko rabuwa shine rashin sanin ɗabi'ar ɗan adam ko rashin fahimtar juna. Ita rayuwa dole ɗan adam kada ya zama kamar mahaukaci. Ka ga matarka kullum kuna faɗa, zauna, me yasa muke faɗan nan? Me yake damun ta ne? Daga yadda ne ko daga gare ne? Dole a rinka samun fahimtar juna. Domin a ƙa'ida ta rayuwa, duk abin da ka san ɗabi'arsa ko ka fahimce shi, to za ka samu sauƙin yin mu'amala da shi. Amma idan baka san ɗabi'ar wani abu ba ko baka fahimce shi ba, to dai za ka samu matsala da shi. Yanzu zai ga mutum maciji yana tafiya, wani sai je ka maciji bai sha maganin komai ba, saboda ya fahimci ɗabi'ar maciji. To in ka fahimci ɗabi'ar abu, ka gane ko, za ka iya yin mu'amala da shi. Bari inda za ku fahimci wannan, shi malami mai wa'azi ma aka ce idan zai yi wa'azi ya kamata ya san ɗabi'a da halayen waɗanda zai wa'azi, in yana so wa'azin ya yi mai ya ci nasara. Ina muka samu wannan tunani? Hadisin Ma'azu. Ma'azu lokacin da manzon Allah ya aike shi zuwa Yaman, sai ce innaka ta'ti qaumun min ahli kitab. Ka sani za ka je ka samu mutane ahli kitab ne, ba irin wanda ka saba kenan ba a Makka da Madina. Ahli kitab ne za ka same su. Farkon amma za ka kira wasu kaza kaza kaza. To ka san ɗabi'an mutum, ka san halayensa, ka san tunaninsa, sai ka ci riba zama da shi. Sannan a ilimi na zamani, ai muna cewa a ilimin tarbiyya, education, cewa idan za ka koyar da yara ana so ka san ɗabi'a su, amma ana koya maka cewa yaro daga shekara kaza zuwa shekara kaza ga irin ɗabi'unsa, in ya kai shekara kaza ga irin ɗabi'unsa, wai ka san yadda yake domin yadda za ka samu nasara wajen isar masa da saƙon da kake so ka isar masa. To idan ya kasance wannan, idan akwai wannan buƙatar ga waɗannan, to ina kuma ga ma'aurata wanda za a yi dogon zama a kai. To a nan kaga ya kamata kan cewa namiji ya san ɗabi'a ta ƴa mace, ƴa mace ta san ɗabi'a ta ɗa namiji. Akwai ɗabi'un da duk mace tana da su, ka san wannan. Misali, mace tana son kwalliya, tana ɗabi'a son kwalliya da ado, mu tana son a dinga ziga ta ko a nuna an damu da ita. Idan ta yi abin birgewa a yaba mata. Mace tana da irin wannan. To amma ka zo ba ruwanka da ita, ta yi wanka, ta sha jambaki, ta sa turare, ta kashe kuɗinta, ba ce komai ba. Wallahi irin waɗannan sai ta ji ba ta son sa. To abin da take so ne ba a yi mata ba. Sannan kuma ka san cewa mace kuma ko tana da saurin fushi wani lokaci, musamman a lokacin da suke al'ada ko suke da juna biyu. Ka san ɗabi'a ta ce. Ka shigo ina kaza, to ni kaza kaza, tana al'ada, tana dole ka san wannan. In suna al'ada ko juna biyu, ka san wannan ɗabi'a. Idan kuma ran mace ya ɓaci, tana da mutunci. To me aka taɓa yi mun? Ai da ma annabi ya faɗa ko ɗabi'a su. Tana da mutunci, tana kuma da yawan la'anta, tana kuma da kishi. Shi yasa ba a son mutum ka zo ka dinga koɗa wata mace a gaban matarka, ko ƴan uwarka ce, kana koɗa ta, kana menene, saboda kishi. Kuma mace tana son a dinga kulawa da ita, tana son a dinga yi mata hira da nishaɗi da sakin fuska. To duk wannan ɗabi'a ce ta ƴa mace. Tunda ma Allah ma sanin haka ya faɗa mana aw mai na shafa fil ya ko tana son kwalliya. To duk wannan ɗabi'u na ƴa mace bai kamata a ce kai ɗa namiji. To bai kamata a ce kai ɗa namiji a ce duk baka san wannan ba. To ya kamata yi. Sannan akwai kuma ɗabi'u kuma bayan na mata na keɓantattu, wannan ba sai na faɗa ba saboda an ce mu lokaci ya ƙure. Abin da zai ji hankali ga wannan ko Ka duba hadisin Ummu Zar, Ummu Zar wanda yake cikin Sahih Muslim. Kaga ai ba sai na bayyana hadisin Ummu Zar ba, ko a mace ta shida da tana faɗar mata ne guda, ko tana faɗar irin matsalar mijinta. Mai take cewa, take koka da mijinta cewa baya fahimtar ɗabi'ata da abin da nake so, shi ne matsalar mijina. Mai ta shida kenan, shi baya fahimtar ɗabi'ata. To haka na su ma maza suna da ɗabi'u da mata ya kamata su sani. Ba zan faɗi ɗabi'un ba saboda an cin lokaci ya gure. Sai abu na gaba shine rashin sanin haƙoƙin da suke kan kowanne daga ma'aurata, wanda suna da yawa, amma daga ciki shine wanda rashin sani yake kawo aure, shine matsalar biyan buƙata, mu'amala ta aure. Ita ma tana ba da gudunmawa wajen mutuwa aure. Yadda namiji baya iya gamsar da matarsa a mu'amala ta aure, ko kuma ita ba ta iya gamsar da shi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi magana akan wannan: idza jama'a ar-rajulu ahlahu falyaƙsidha, ko thumma idza qada hajatahu fala yu'ajjiluha hatta taqdi abin hatta taqdi hajatuha. To irin waɗannan mu'amala ta aure na to shi ma yana ba da gudunmawa. Sannan bayan wannan, a cikin haƙoƙi guda uku zan faɗa, girmama wanda ake nema ya mace ta dinga wa mijinta, wanda shi ma yanzu kusan babu shi. Wanda ma yanzu ƙoƙarin da ake yi ba bambanci tsakanin mace da namiji yana ba da gudunmawa a irin wannan. Mace a ce ta zo gidan miji, ita miji sai dai kawai kamar aboki ne, babu wani suna, ba zai ce ayi ayi ba, ba zai tsawatar ba. To wannan ma yana kawo mutuwa aure. Dan lokaci ya kure, na so a cikin maganar ɗabi'ar ɗa namiji da tsofin na yi bayani akan wannan. Sannan abu na gaba shine shi kuma miji, dukkanin wahalhalu na kula da mace akan sai. To wayannan guda uku kawai sun isa akan wannan. Bari mu je na gaba. Daga cikin abin da yake kawo.